Wannan hanyar ita ce za ta kai ka katafariyar hanyar da gwamnatin Najeriya ke ginawa, wadda aka ce za ta ratsa jihohi ɗaiɗai har jihohi takwas. Ma'ana hanyar za ta taso daga nan birnin Legas, za ta ratsa cikin Ogun zuwa jihar Ondo, zuwa Edo, zuwa Delta, zuwa Bayelsa, har ta shiga cikin Rivers, sannan kuma ta tike a birnin Calabar. Hanya ce wadda tsawonta ya kai kilomita 700, kuma kowane kilomita ɗaya za a kashe masa zunzurutun kuɗi har naira biliyan 4. Wannan ne ma ya haifar da cece kuce a Najeriya, inda wasu suke ganin cewa wannan kuɗi ya wuce hankali. Idan ka lissafa naira biliyan 4 sau 700, ma'ana kilomita ɗaya da zai ci naira biliyan 4, idan muka ɗauka kilomita 700 kenan za a kashe kimanin zunzurutun naira tiriliyan 15 wajen gina wannan hanya. To sai dai har yanzu akwai waɗansu waɗanda suke ta ƙorafi, suna ganin cewa kamar gwamnatin Najeriya ta shiga haƙƙinsu, ganin cewa suna da gidaje masu ɗan karen tsada waɗanda gwamnatin Najeriya ta ce za ta rusa. Misali, akwai wasu gidaje guda 50 kacal a kan wannan hanya wanda an ƙiyasta cewa an gina su ne akan naira biliyan 35. To masu gidajen da sun yi gangami, suna ta ƙoƙari, suna ta yi wa gwamnatin Najeriya magiya don ganin cewa gwamnatin Najeriya ta tausaya musu, ta bar su da wannan kuɗi, ma'ana ta bar su da waɗannan kadarori da suka mallaka ba tare da an rushe ba. Sai kuma wani ƙarin bayani, wannan hanya an fara tunanin gina ta ne tun zamanin mulkin Goodluck Jonathan. Aka zo gwamnatin Muhammadu Buhari ta ɗabbaka wannan yunkuri, sannan a yanzu muna ƙarƙashin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wadda ta ci gaba da gina wannan hanya. Sannan kuma babu mamaki masu kallon mu daga arewacin Najeriya za su fara tunanin cewa yaushe ne gwamnatin Najeriya za ta gina irin wannan hanya wadda za ta taso ɗoɗar daga nan jihar Legas ta tike har can tsakiyar birnin Kano. Ba mamaki wannan tambaya za ta zo a zukatan masu kallon mu daga arewacin Najeriya.